Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 14. Sai da suka ɗauki hanyar gida ne cikin mamakin da ya kasa sakin Abba. Har yanzu ya ce, "Ni fa kaina a ɗaure yake har yanzu Hauwa, wai dama kun san familin Alhaji Kabir Abdulmutallif Shira suke, ‘yan uwanku ɗinnan da kika taɓa bani labari?" Saurin kallonsa Maman Sadiq ta yi da mamaki, ita ma ta ce, "Kabir Shira kuma yaya? Mu ko a ina za mu sai Shira ba shi ba ne ba." Ƙaramar dariya ya saboda fahimtar ita ma dai da gaske bata san hakan ɗin ba. Ya kalli Maryama da Tamiro, "Maryama, ke ma baki sani ba kenan?" "Wallahi yaya ban sani ba, na dai san Gwaggo Amina na san Gwaggo Aminan na a nan cikin Kano da iyalanta, kuma suna da arziki su ma, sai dai ban san su ne ake kira Shira ba ko da wasa." Ikon Allah kenan. To aiko waɗannan dai su ne Shira family da ake faɗa a cikin Kano da wajenta, kuma kenan wanda ya ma Abdulmutallib alkhairi har ya ci sunansa shi ma jinin su ne. Wata hikima sai Ubangiji kenan. Gaskiya kam yaya, don wannan Ubangiji ne kawai mai kusanta abinda suka kasance makusanta ba tare da su kansu sun sani ba. Amma wallahi ni har ma na tsorata, sai dai sun bani mamaki yadda suka san darajar mutane. Ai babu wani abin tsoro Hauwa, sanin darajar mutane kam tarbiyyar su ce hakan daga mahaifiyarsu. Allah ya ƙara mana zumunci da sanin darajarsa. Sun ansa da amin ya rabbi. Daidai suna isowa gida bayan Alhaji ya yi fakin a inda yake ajiye motarsa a nan ƙofar gidan. Duk suka fito suka shiga gida don ba a kai ga rufe gidan ba, da alama su ake jira. Ilai kuwa a tsakar gida suka iske Maman Halima zaune, baiwa Allah, ta tarbe su da sannu da zuwa tare da tambayar mai jikin. Sai da suka tsaya wajenta su ma suka gaisa da sake jin lafiyar gidan, sannan suka shige don duk a gajiye suke. Yaran duk sun yi bacci kamar yadda Mama Halima dama ta sanar musu. Sai Little ne kawai wake can wajenta, shi ma bayan tafiyar tasu zazzaɓi ne ya rufe sa ashe. Ita ma dai Zinira wuni ta kwance, sai yamma zazzaɓin ya sake ta, har ta dan fita tsakar gida ta zauna dan Maman Sakina da yaranta ba su yi ni a gidan ba. Wanka kawai suka nemi makwanci tunda a ƙoshe suke. Washe gari tun da safe Alhaji ya samu kira daga Alhaji Kabir Shira da ya amsa lambar hannun Buba. Da farko ma bai gane mai maganar ba, sai da ya masa bayani cikin ɗan rikicewa. Abban ya shiga gaishe sa don zai iya girman sa ma ko a shekaru. Sai kuma yanda ya ji muryarsa ya sake rikita shi. Daga can Alhaji Kabir ya sanar ma Alhaji Allah ya ma Ino rasuwa tun asbahin yau. Yanzu haka gagawarta za su ɗauka zuwa can gidan, sai su yi ƙoƙarin su zo a yi jana'izar ta da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ke ta fama ambata, dukkan gabansa na saki lokaci guda. Da ƙyar ya iya fitowa zuwa sashen Maman Sadiq ɗin, ya ce musu su shirya za su je asibiti. Sosai hakan ya ba su mamaki, sai dai ganin bai ba su fuskar da za su tambaya ba ya saka su yin shiru, gaban suna faɗuwa don suna ji a jikinsu lallai babu lafiya. Yau ɗin ma dai haka suka shirya suka tafi su biyu kawai, ko Little ba a je da shi ba saboda bai jin daɗi. Zinira dai gata ita da sauƙi jikinta ba kamar jiya ba. Kasancewar gidan Alhaji Kabir Abdulmutallib Shira ba ɓoyayye ba ne a birnin na Kano kai tsaye. Abba ya nufi can da su bayan ya kira Buba kawai ya tambayi anguwar. Gida ne katafare sosai, duk da kuwa gidajen unguwar ma babu ƙaramin gida. Kasancewar Buba ya fito gate ya saka suka samu damar shiga babu wani gargada don mutane ba su kai ga fara isowa ba. Ruɗanin mutuwar da suka samu ya hana su damuwa ko tsayawa duban yaya gidan yake balle tsarinsa.
Kukan Hajiya Iya ya matuƙar sake tada hankalin kowa da ke a gidan matuƙa. Su Maman Sadiq kam ai ba a magana, don suna tsananin so da ƙaunar kakar tasu, musamman da ya kasance ita suka tashi suke gani tamkar mahaifiya a gare su, tunda sun rasa tasu tun ba su san kansu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, don ba a binne Ino ba sai da tawagar 'yan Bauchi ta iso. Ino uwa ce kuma kaka da wannan family ba za su taɓa mantawa da alkhairin da ta gina su akai ba. To yau dai gashi ta tafi ta bar su da kewa da kuma alkhairin da ta bari baya gare su. Dama ita kaɗai ta rage masu cikin iyaye, to ya rage nasu su bi bayan nata da addu'a ba tare da gazawa ko ƙosawa ba. Ya Rabbi, ka sa mu kasance cikin bayanka masu barin ma bayan mu tarin alkhairi da ba sharri ba. Allah ya sa ranar barin mu duniya ta zama ranar farin ciki a gare mu. Allah ka gafarta mu iyayenmu da bayan Allah da suka riga mu tafiya ba don sun yi gaugawa ba. A ranar da ya dole su Maman Sadiq a nan gidan suka kwana, yanda manyan mutane ke ta shigowa gaisuwa sai ka sha mamaki da tabbatar da lallai Ino na da matuƙar daraja ga Hajiya Iya. Don dukkan ahalinta suna ɗaukar ta ne kakarsu ne uwa ga Hajiya Iya. Hakan ya sa dukkan harkokinsu suka tsaya cak har na tsawon kwanaki 3 da aka amshi gaisuwa. Sai a ranar cikon ta huɗu ne 'yan Bauchi da suka rage suka koma gida, haka ma sauran dangi da ke wasu garuruwa kowa ya kama gabansa. Su masu Maman Sadiq shirin komawa gidan suke yau, don har ma sun yi waya da Abba akan zuwa anjima zai zo ya ɗauke su insha Allahu. Shi ma dai kwanakin nan 3 kullum sai ya zo gidan wajen amsar gaisuwa. Haka ma mijin Gwaggo Maryama ya zo har da 'ya'yanta biyu maza, duk da ƙananu ne amma a ranar suka koma. Da ƙyar Hajiya Iya ta aminta da komawar tasu, sai dai ta musu dogon sharaɗi da gargaɗin wannan karan ba za ta yarda da sakaci da zumunci ba, dan su kaɗai ne jinin Ino mafi kusanci da suka rage a yanzu. Dama Ino ba ta wani haihu da yawa ba, yaranta biyu ne kacal a duniya, mahaifiyarsu sai mahaifin Buba. Kuma duk Allah ya yi musu rasuwa, shi ma Buba shi kaɗai ne namiji a wajen mahaifinsa, sai ƙannansa mata biyu duk sun yi aure a nan Bauchi. Su ma kuma sai da Hajiya Iya ta ja musu dogon gargaɗi kafin su wuce da safe. Sai su kuma su Maman Sadiq ɗin da suka kasance su ma su biyu kawai. Sun mata alƙawarin kulawa insha Allahu a wannan karan, da wannan ya sa ta amince su koma gida ɗin da dan Gwaggo Maryama ma da an yi 7 za ta wuce, duk da ba taro suka yi ba. Amma ta ce za ta sake dawowa nan gidan ita ma Hajiya Iya sallama. Sai kusan 5 na yamma Abba ya iso tare da su Sadiq da Mama. Bata san da su zai zo ba, amma hakan da yayi ya saka ta jin daɗi matuƙa, kamar yadda Hajiya Iya ma ta nuna jin daɗinta sosai. Har ƙasa su Zinira suka kai suna gaishe ta da mata gaisuwa cikin jin daɗi. Ta kamo hannun Zinira ta zaunar kusa da ita tare da Aliyu. Su ma su Sadiq ta ce su matso gare ta. Ikon Allah, nan ai Ino ce kamar an tsaga kara an karya. Hajiya Iya ta magana tana nuna Zinira da kanta ke a ƙasa. Sauran da ke ɗakin su masu ka shiga faɗa albarkacin bakin su akan tsananin kamannu da Zinira ɗin take yi da marigayiya Ino. Don duk wanda ya san Ino ya ga Zinira ya san jinin ta ce, gashi ma ita Zinira ɗin ba sanin ta ta ba. Hajiya Iya ta ƙara damƙe hannun Zinira da ke cikin nata tana faɗin, lallai akwai ki da karambani, duk iyayenki da mu kakanninki kika tsallake sai kamannin Ino kika kwaso. Ino ta tafi ta bar ni, ga Allah ya sake bani Ino a kusa da ni don na ƙwace. Kusan kowa da ke falon sai da murmushi ya kubuce masa, yayin da kuma duk suka fahimci Hajiya Iya na nufin za ta amshe Zinira kenan ta dawo hannunta. Hakan ya saka Maman Sadiq faɗuwa, ya saka gaban Maman Sadiq faɗuwa, amma sai ta dake don ba wajen da za ta iya jayayya ba ne balle musu. To fa, yau na ga ƙarfin hali wajen wagga tsohuwa, amma bari mu ji ya za a ƙare. Kamar da wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa da ya Hajiya Iya da gaske take akan amshe Zinira daga hannun su Mama. Don nan take a wajen ta ɗaga waya ta kira Alhaji Kabir da dukkan ahalin gidan ke kira da suna Baffa.
A rayuwar Alhaji Kabir bai haɗa uzurin mahaifiyarsa da na kowa ba, kai ba ma shi kaɗai ba, har sauran 'yan uwansa da jikokin family babu mai sakaci da buƙatar Hajiya Iya. Don ita ko wasan jika da kaka sai ta so take yin sa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi a sashen nata, hannu ya ba ma Abba suka gaisa yana faɗin, "Ai ban san ka shigo gidan ba Alhaji Ismail, da na fito mun gaisa." Abba ya ce, "Wallahi yanzu ma na shigo yayanmu, na zo wucewa da ƙannanka ne, sai kuma 'ya'yanka da na kawo su ma su yi gaisuwa su kuma gaida gwaggo." "Kai kai kai, masha Allahu, lalle yau ka faranta man sosai sosai. Ku zo ku zo 'ya'yan albarka, ga babanku da ba ku sani ba." A nitse su Sadiq su suka nufe sa har da Zinira, sai dai ita ta durkusa daga gefensa kaɗan, saɓanin su Abdul da ya jawo jikinsa ya rungume su. Sai da su Sadiq suka gama gaishe sa, ya amsa da kulawa da tambayar su sunayensu da ajin su nawa a makaranta kafin ya maida dubansa ga Zinira ita ma. "Ikon Allah inna, wannan ai sai ka ce Ino ta haife ta don kamannin su. Diyata, yaya sunanki?" Zinira ta da kan take da duke tana wasa da yatsan hannunta ta ce, "Zinira." "Masha Allahu, suna mai daɗi kamar yadda kike kyakkyawa diyata. Allah ya muku albarka. Ke ajinki nawa a makarantar?" A take murmushi ya subuce ma Zinira ta ce, "Abba, SS1." "Kai kai kai, ki ce maman nawa ba ta wasa ba ce, 'yar boko ce." Barkwancen nasa ya saka dariya ta subucewa Zinira, yayin da hakan kuma ya sake saka ƙaunarta a zuciyar Alhaji Kabir, don natsuwar yaran da tarbiyyar su ya matuƙar burge sa, musamman Zinira ɗin da take mace. Kallonsa ya maida ga su maman Sadiq yana faɗin, "You see, gashi kun fara tara zuri'a amma ba su san kowa ba su ma. Sai dai ko a hanya na ci karo da Zinira ai na san jini na ce. Idan aka yi mini gaddama kuma har kotu zan kai, dole a bani abata." Sosai maganar tasa ta saka kowa dariya. Hajiya Iya ta ce, "Ai ni kiran ma da ne maka kenan, don ni kam dai babu mai raba ni da mai kama da Ino, ta zo gida kenan. Ina bayan ki innata. Don haka Alhaji Ismail, don Allah a taimake mu, ba don halin mu ba, a ba mu Zinira. Ba ma sa a kalli hakan kuma fin ƙarfin roƙo muke gwiwoyinmu a ƙasa. Ƙila hakan ya zama sanadin gyaruwar zumuncin da ke neman kubce mana. Amma ku je dai ku shawara, idan kuma akwai matsala don Allah kar ku ji kunya, ku sanar mana kan ku tsaye, za mu fahimce ku insha Allah. Kun ga ko ba a ba mu ba sai take zuwa mana hutu ita da sauran 'yan uwanta lokaci lokaci." Cike da jin kunya wannan roƙo nasa, Abba ya ce, "Ai kun fi ƙarfin haka a gare mu." Ya magana yana duban maman Sadiq da ta dukar da kai. Daga Hajiya Iya har Alhaji Kabir su ma idan su na kanta. Don haka Alhaji Kabir ya yi saurin faɗin, "To alhamdulillahi, yanzu dai ku je ku shawara nan da yanzu." Don haka Alhaji Kabir ya yi saurin faɗin, "To alhamdulillah, yanzu dai ku je ku shawarar, nan da kwana 3 sai mu ji yaya ake ciki kamar zai fi." Sam Hajiya Iya bata so jin hakan daga bakin ɗan nata ba, don so take yanke su tafi su barta da Zinira, saboda wata irin ƙaunar yarinya ce ta musamman ta shige ta lokaci guda. Amma sai ta shiru don ita ma ta ga cancanta barin su su je su shawarta ɗin. Amma kuma komai za su yi ta sa a ranta sai Zinira ta dawo hannunta da zama, don yarinyar ba ƙaramin shiga mata rai ta ba lokaci ɗaya. Shi kansa Alhaji Kabir wani irin ƙaunar yarinyar ya ji a ransa ba tare da ya san dalilin hakan ba. Alkhairi mai tsoka Alhaji Kabir ya masu Aliyu, kamar yadda aka koyar da su tarbiyyar godiya. Haka suka shiga yi masa godiya da addu'a fatan alkhairi a rayuwa sosai. Hakan ya masa daɗi har cikin rai, ya kuma ƙara jin girma da darajar su maman Sadiq sosai. Don a wannan zamanin ba ma yaro, tarbiyya shine mai matuƙar wahala ga iyayen ainun. Tunda suka baro gidan babu wanda ya iya yin magana, sai da suna gab da shiga anguwar sinema Gwaggo Maryama ta yi ƙarfin halin tambayar su ina suka baro Little kuma. "Gwaggo, ai bai da lafiya, an kwantar da su a asibiti da Umma," Abdul ya bata amsa da damuwa a fuskarsa. Saurin juyowa maman Sadiq ta ta kalli yaron kamar za ta yi magana, sai kuma ta shiru ta mai da kanta. Fahimtar hakan da Abba ya saka shi faɗin, "Ban faɗa muku ba ne don ba na son raba muku hankali biyu, amma jikin nasa ma alhamdulillah, don yanzu haka sun koma gida, ta kira cewar an sallame su ga Naziru ya je zai mai da su gida, ba komai ke damunsa ba kuma sai zazzaɓin haƙora. Addu'a samun ingantacciyar lafiya suka yi masa ita da Gwaggo Maryama, daga haka suka ƙarasa gidan. Sai da suka yi sallar magariba suka huta, Mama Halima ta shigo gaishe su ɗauke da Little da ya rame sosai saboda ya sha jiki, dan ma Allah ya yi sa mai kwaramniya da ƙarfin hali da aka san duk yaro da shi. Kirikiri sai gashi yana musu ƙiuya, ya ƙi yarda da kowa sai Zinira da kunya ta rufe kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ba don taso ba dole ta amshe sa. Ai kuwa wani lafiya a jikinta yana kallon su Gwaggo Maryama da ke jan kafarsa cikin tsokana tana faɗin, "Ai ko yaro na ma fasa auren, na maka saki 12, ni da kai ma baram baram, ni da kai ma baram baram." Dariya Mama Halima ce tana tare masa. Ana cikin haka Maryam maman Sakina ta shigo da yaranta wai za ta yi musu gaisuwa. Duk da bata je can gidan ba, sai maman Sadiq bata nuna mata komai ba, ta amshe ta hannu biyu suka gaisa, ce musu godiya. Har washe gari babu wanda ya sake ta da maganar komawar Zinira gidan Hajiya Iya, don shi Abba ma ya fice kasuwa abin tun safe. Sai bayan sallar la'asar ne Mamar Sadiq da abin ke ta cin ranta dai ta tunkari yar uwarta da maganar, "Maryama, ni fa ina ga ko dan matsalar gidan nan zan bar yarinyar nan ta koma wajen Gwaggo, sai dai kuma idan na tuna kar a ce dan su masu arziki ne muka yi haka, abin na damuna. Sannan shi kansa yaya na fahimci bai san maganar nan." Murmushi Gwaggo Maryama ce tana gyara zamanta sosai. "Yaya wa ni fa kin ganni nan babu abin da ya dame ni da cewa ta mutane. Abin da duk ra'ayina ya bani na kuma ji raina ya aminta da shi kuma bai saba ma addini na ba ko al'adata ba, to tabbas yin sa nake don ba ma kaina farin ciki. Shi ɗan adam babu wani abu da za ka yi a rayuwa kyakkyawa ko mummuna da zai iya gani bakin sa bai tanka ba, ko da kuwa shi a tare da shi akwai abin da ya fi naka muni ɗin da kyau. Da haka ajiye batun cewa na mutane, mu yi abin da ya cancanta. Tun jiya ni ma da cikin nazarin maganar nake yi da shi yaya kansa. Shi kawai abin da na fahimta da shi gani yake kamar za a nuna gazawarsa akan riƙon Zinira tunda ba shi ne ya haife ta ba. To amma abin da bai tuna ba kuma shine su fa mutanen nan ba wai sun san ba ma shine ya haife ta ba. Sai dai ni har cikin raina na yarda da komawar Zinira can gidan ko don wannan fitinanniyar matar tasa da ke ganin yayan ne kawai ke da arzikin da ake zuwa a ci. Maganganunki duk suna akan hanya Maryama, har ga Allah ina son ba su ita domin Allah da suka roƙa da kuma darajar zumuncin da su ma suka yi don shi. Sai dai ina son ta yi nisa da su Saude ko don ɓata mata suna da suke a unguwan nan. Miji zai ma Zinira wahalar samu. Dan dama fa ni ko wannan bata taso ba na yi niyyar ta biki can ku zauna har mu ga abin da Allah zai yi." "A to tun da haka ne a bani a bata mu tafi." Gwaggo Maryama ce saurin faɗa tana dariya, ita ma maman Sadiq dariyar ta yi. Haka suka ci gaba da tattaunawa har tsawon wani lokaci kafin su bar maganar da nufin jiran dawowar Abba yau su tunkare sa da batun. Zinira da bata san me ke faruwa ba tana can ɗaki da Little wanda a yanzu yake maƙale mata baya yarda da kowa a gidan sai ita da Gwaggo Halima. Sai su Sadiq idan ya so. Makaranta ma yau da za ta tafi kuka yayi ta zabgawa, sai daga baya ya haƙura bayan yayi bacci ya tashi. Wauta da ƙuriciya da ke tattare da ita kuma yasa bata ɗauki hakan komai ba, sai ma tausayin yaron da ƙaunarsa da ke ƙara ratsa ta. Maganar komawa gidan Hajiya Iya kuwa bata damu ba kuma bata manta ba, sai dai bata wani ɗauke sa da muhimmanci ba balle ta ji wani abu a ranta game da hakan. Ko da Abba ya dawo gida sai da maman Sadiq ta bari ya ci ya ƙoshi ya natsu saboda sannan sosai sannan ta tunkare sa da zancen kasancewar yau ita ce da shi dama. Shiru ya mata tamkar bai ji ba, ita kuma tunanin bai ji din ba ne ya sa ta sake maimaita kai tsaye. Sai dai yanda ya sake tsuke fuska ya saka tashar tunanin ya saka tasha jinin ya sa ta saka ta sa ta sha jinin jikinta kuma bai kula ta ba sai da ya mula dan kansa sannan ya fara magana a kufule. "Hawwa'u, kun shirya hakan ne dama saboda abin da ya faru a gidan nan kwanaki 6 da suka wuce ko? Shin halin Saude ne baki sani ba a gidan nan ne da har zaki yanke hukuncin raba ni da Zinira bayan ni har cikin raina na ɗauke ta da duk wani yaro da ke a gidan nan. Yaya, ka yi haƙuri don Allah, sam ba yanda kake tunani ba ne ba. Ni abin da ya sa ma ka ji ne maka magana saboda mu toshe barakar da dangin mahaifiyarmu ke ganin mahaifinmu ne ya sassata su daina ganin tamkar muna gudun su ne. Sannan baiwar Allah nan, ka duba yadda suka ɗauka Ino, wanda ma bai sani ba zai ɗauka ita ce ta haifi Hajiya Iyan ai. Wallahi na tabbata da a ce ba nan ta kawo Ino har Allah ya ƙaddarar rasuwarta a nan ba, da sai mun yi kuka ba na wasa ba akan wannan rasuwar. Yanda zumunci ya taɓarɓare, kowa zagayewa zai yi ya bar Buba da gawar Ino da kuma sun bizne ta su kama gidan su kama gabansu su bar mu. Amma yanzu kaga yanda suke tururuwar zuwa nan, har da ma waɗanda ba kai zaton gani ba. Amma ka yi haƙuri, na yi kuskure, don babu yanda za a yi Zinira ta koma can ba da yardar ka ba. Numfashi Abba ya sauke yana ɗan jinjina kansa. Maganar ki akan hanya take, Hawwa'u. Ni kaina na ji daɗin wannan karamci da suka nuna akan marigayiyar, don sun nuna ma sauran dangi su ba su manta alkhairin Ino ɗin ba gare su har yanzu. Ba dan ma Allah bai kaddara ba, kin ji fa maganar kaita Indiya da suka fara. Da a ce masu kuɗi haka suke da daraja da zumunci fiye da dukiyarsu da ke tsone idanunsu, lallai da ba mu lalace haka ba. A ce don Allah ya baka wani abin jin daɗin duniya ka koma kyamar ɗan uwanka, baka ƙauna ya raɓe ka. Shi ko yana gudun raɓar taka ne saboda kar ka wulaƙanta shi. Kai can mu da fifita abin da zai halaka mu sama da abin da zai kai mu aljanna. Amin ya rabbi. Yaya, al'amuran kam sai dai addu'a. Ni kaina halayyar mutanen nan ta zaburar da ni wani muhimmancin abu, insha Allahu. To, masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.